بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن عبده ورسوله، صلى الله تعالى أجمعين. إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na 7 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, wanda hakan ya zo daidai da 23 ga watan 2, 24 ga watan 2026, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke na tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum, jihar Yobe, Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri cikin sura ta 47, Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mun tsaya kan aya ta 18, wanda kuma ita ne za mu maimaita karatunta. Akarmakallahu, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum zikrahum. To wannan aya abin da take gaya mana shine kowa ya shiga hankalinsa, kowa ya shiga taitayinsa, ya yi shirin da ya kamata. Tuzurai da gwagwarai su yi maza su samu su shiga daga ciki domin alƙiyama ta kusa. Shi ne abin da wannan ayat take cewa. Hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha, domin alamomin ta gaba ɗaya sun riga sun zo. Alamomin alkiyama tun shekara 400 ake cewa sun zo, wasu ayoyi masu kace alkiyama ta zo. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, azifatil azifa, laysa laha min dunillahi kashifa, iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. To kaga a wani wajen Allah ya ce ta zo gab, kamar azifatil azifa ko iqtarabatis sa'a. A wani wajen kuma ce ta riga ta zo, ata amrullah, ta riga ta zo. Duk wannan abin da yake nunawa abu biyu. Abu na farko, tabbatuwar aukuwarta, shi yasa ma sai a ba da labarin a ce ta ma auku. Abu na biyu kuma, matsowarta da kusantowarta. Abin da ya zo gab da gab akan cewa ya ma zo saboda yadda ya matso kusa. To wannan duka jan kunne ne saboda mutum ya yi shirin da ya dace, domin ba alkiyama in ta riga ta zo to shikenan. Da haka Allah ya ce, fa anna lahum, ƙaƙa za su yi, Idza ja'atuhum dhikrahum, idan abin da ake tunatar da su din ya iske su, alƙiyamar da ake ta tsoratar da su su yi mata tanadi, in ta zo yaya za su yi? Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Zakkaru al-insanu ma sa'a, mutum zai shiga hankalinsa amma ba zai masa amfani ba. Duk wanda ya shiga taitayinsa ba sai da ta zo, to shiga taitayin nasa bai da wani amfani. Duk wanda bai risina ba sai da ta zo, to risinarsa ba ta da wani amfani. Duk wanda bai saduda ba har sai da ta tsaya, to ba buƙatar sadudarsa. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake jan hankali, ta matso, ta kusa, saboda kowa ya yi mata tattalin da ya dace da ita. Fa anna lahum idza ja'atuhum zikrahum. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Fa'lam, ka sani, annahu, yadda lamarin yake, la ilaha illa Allah, babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Wastaghfir li dhanbika, sannan ka nemi gafarar zunubinka, ka nemi gafarar zunubanka, walil mu'minina wal mu'minat, kuma ka roki gafara ga mu'minai maza da mu'minai mata. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Ubangiji subhanahu wata'ala ya san mutaqallabakum, inda kuke kai komo da rana, wa maswaakum, kuma ya san inda kuke tarewa idan dare yayi. To wannan ayar fa'alam annahu la ilaha illallah tana nuna girman kalimatu tauhid, kalmar la ilaha illallah, wanda ita ce ma'anar Qur'ani gaba ɗaya. Gaba ɗaya Qur'ani sharhi ne ga ma'anar la ilaha illallah, domin abin da ya zo don ya tabbatar shine tabbatar da cewa babu wani abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Gaba ɗaya Qur'ani sharhin wannan kalmar ce. Da haka Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'alam annahu la ilaha illallah. Kuma sanin hakikanin la ilaha illallah yana nuna kenan abu ne da yake buƙatar a yi ilimin sa. Shi yasa Allah ya ce fa'alam, ya umarni, fa'alam, ka sani, ka nemi sanin annahu la ilaha illallah, cewa fa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Sannan Allah ya ce da manzo Allah, wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka. To abin tambaya shine, shin yana da zunubi da aka ce nemi gafarar zunubinsa? Sannan kuma mun ga ya amsa wannan umarnin sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa fa inni astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 marra. Ya ce yana neman gafarar Allah, yana tuba zuwa gare shi a yini sama da sau 70. Kuma an ji shi a duk majalisar da ya zauna yana nanata kalmar rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Yana faɗin wannan a majalisa ɗaya sai ya faɗi haka sama da 100. Sannan kuma ya sunnata wa al'ummarsa faɗin astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Duk ya sunnata wa al'ummarsa wannan yana yi kenan, ya nemi gafarar a aikace sallallahu alaihi wasallam. To sai malamai suka yi ta tattaunawa, to shi dama yana da zunubi? Idan yana kuma da zunubi, to wani iri ne? To shine malamai suka ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da zunubi, irin zunubin mu ba shi da shi sallallahu alaihi wasallama, domin shi ma'asumun ne, wato Allah ya riga da ya tsare shi, ya kare shi, saboda haka shi baya zunubi. To amma akwai ka'ida da ke cewa hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabi. Al-abrar, mu'minai, gama garin mu'minai, abin da in suka yi za a ba su lada. To al-muqarrabi da kuma yan fadar Ubangiji, su kuma in suka yi laifi ne a wajensu. In ba haka ba, Yanzu waɗannan laifukan da Annabi Ibrahim yake cewa yana tsoron ya je gaban Allah a kansu, kai yanzu kowanne daga ciki idan ka same shi, shine hujjar ka ta shiga aljanna. Ba haka bai? Waɗannan abubuwan da yake cewa yana jin shakkar ya je gaban Allah, duk wanda yake da ɗaya a cikinmu, yake da ɗayan waɗannan abubuwan guda uku, to ita ce hujjarsa ta shiga aljanna. Amma shi saboda matsayinsa yana jin ba zai iya ƙarfin halin ya tsaya a gaban Allah ya ce wani abu ba. Kaga a bisa ka'idar ne hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin, gwargwadon matsayin mutum a wajen Allah. Da haka shi manzo Allah duk lokacin da ya bar mafi kyau ya ɗau mai kyau, to ya yi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya bar mafi kyau, sai dai ya ɗauki mafi kyau a cikin komai. Dai lokacin da kai kuma aka samu ka zo da mai kyan ma, shi kenan ka yi abin da ake buƙata. To saboda haka kenan laifin ba wai laifi ne da ma'anar laifi da ka san shi ba. Shine wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat, ka roƙa wa mu'minai maza da mu'minai mata gafara. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya kasance a cikin addu'o'insa yana yin addu'o'i ga mu'minai, yana roƙa musu gafara, mazansu da matansu. Sannan haka kuma duk lokacin da wani cikin mu'minai ya wani aikin alheri, maza Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan yi masa addu'a, ya roƙa masa gafara. Haka idan wani ya rasu, in ya zo ya tsaya kan gawarsa zai mai sallah, yakan tace masa addu'o'i, ya masa addu'a ta yadda wanda suke halarce idan suka ji wannan addu'a sai kowa ya ji ina ma shi ne mamacin, ina ma shi ne ya mutu ya samu wannan addu'ar daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda sahabbai suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa: Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzula wa wasi' mudkhala wa ghsilhu fil ma'i was salji wal barad wa nakkihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji, Allahumma adkhilhu al-janna wa a'izhu min azabil qabri wa azabin nar. To saboda haka duk wannan ne saboda amsa wato kiran Allah subhanahu wa ta'ala da bin umarnin Allah cikin faɗinsa: wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. To wannan wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum, da yawa daga malaman tafsiri suka ce daidai take da faɗin Allah ta'ala: wa huwa allazi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, da kuma faɗin Allah ta'ala: wa ma min dabbatin illa 'ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ce wannan ma'anar duka ɗaya, cewa wallahu ya'lamu mutaqallabakum, Allah ya san wuraren da kuke kai komo a cikin yini, wa maswakum, da kuma inda kuke tarewa ku koma matsugunin ku inda yayi. Wasu ka ce a'a, ma'anar mutaqallabakum fid dunya wa maswaakum fil akhirah, Ubangiji ya san inda kuke kai komo a nan gidan duniya, duk inda zaka zaga da duk inda zaka je da duk inda zaka taka da duk inda zaka ziyarta, Allah ya sani. Sannan kuma Allah ya san makomarka a lahira. To duk dai waɗannan ma'anoni da aka yi ta ba mu wannan ayar, kowanne za ta ɗauka. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum. Wasu ka ce a mutaqallabakum fil aslab wa maswaakum fil arham. Allah ya san mutaqallabakum, inda kuka ta jujjuyawa a tsatsan mazaje, tun daga annabi Adam ka dinga gangarowa kana bin tsatso na mazaje har ka zo gadon bayan mahaifinka, inda daga nan kuma ka tafi cikin mahaifar mahaifiyarka. Shine mutaqallabakum kenan wa maswaakum. Ya san majujjuyarku, wurin kai komanku, kuma ya san matabbatar ku. To wannan dai duka wato yana nuna gamewar ilimin Allah game da halitta. Ubangiji ya san da kai, kuma shi ya ta kulawa da kai tun daga farkon lamarinka har ka samu kanka a halin da kake ciki. Ba wani abu naka da ya faku daga ilimin Allah. Shi yasa ma ya ce ya alamu, yana sane, kamar yadda ya ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. To wannan duk abin da ke nunawa ihadatu ilmillah, yadda ilimin Allah ya kewaye komai da komai. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum.
Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Shi Allah ya kewaye mu ta fuskar ilimi ta ko'ina, ba yadda za a yi ka fita daga cikin iliminsa subhanahu wa ta'ala. Amma mu ba abin da muka iya sani, ba abin da muke iya sani dangane da Allah sai abin da ya ga dama ya sanar da mu. To shi ne wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض، رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yaqulu alladhina amanu lawla unzila sura fa idza unzilat suratun muhkama wa dhukira fiha al-qital ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut fa awla lahum. Allah ya ce mu'minai sukan cewa laula unzila sura, ina ba a saukar da sura, saboda shauƙin su ga Alƙur'ani. Idan aka yi kwana biyu ko aka ɗau lokaci wahayi bai sauka ba, sai hankalinsu ya tashi, saboda yadda suke mararin wahayi, yadda suke mararin Alƙur'ani, yadda suke shauƙin su ji zancen Allah. Domin fa in aka ce wahayi sako ne fa kai tsaye daga Allah zuwa gare mu. To wace irin kulawa ce fiye da wannan? Wace irin kulawa ne bayan wannan? Allah da kansa ya yi aike. A kasan duk mai imani dole ya shauƙin wannan. To a lokaci guda kuma yadda mu'minai suke shauƙi, suke jin daɗi, suke zumuɗi in aka ce wahayi ya sauka, kowannen su jikinsa yana rawa ya ji menene saƙon da aka aiko. To su kuma munafukai hankalin su tashi yake, ya samu da kullu sayatin alai da an ce wahayi ya sauka, saboda dama ba su taki gaskiya ba. To sai mutum ya tsorata, cikin sa ya ɗuruwa, ce to karfa tona mai asiri a kai, karfa labarin abin da yake yi za a baya. Shi ne Allah ya ce fa iza unzilat sura, yayin da aka saukar da sura muhkama tabbatacciya. In an ce sura muhkama tabbatacciya, wacce ba a shafe ta ba, wa zikira biha alqital, ya zama kuma an yi maganar yaƙi a cikin wannan surar, ra'aitan lazina fi qulubihim marad, sai kaga waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta, cuta ta shakku game da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzuruna ilaika, sai kaga suna kallon ka, nazarar magashiyya alaihi min al-maut, irin kallon wanda ke cikin magagin mutuwa. Mutumin da yake cikin magagin mutuwa yaya ganin sa yake? Kaga zaka ga gani ya kankafe, yana ganin sama sama ko kiftawa baya. To haka suke gigicewa saboda tsoro. Yanzuruna ilaika nazarar magashiyya alaihi min al-maut, kallon da saboda firgici da tsoro ko kiftawa ba sa iya yi, sun ruɗe, sun gigice, sun fita a hayyacinsu. Allah ya ce fa'aula lahu, wannan shi ya fi dacewa da su. To wannan ɗaya ne daga cikin ayoyi wacce suke nuna irin tsananin tsoron munafukai. Shi ne Allah ya ce fa iza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kallazi yughsha alayhi min al-maut. Haka zaka ga sun rikice suna maka wani irin kallo, kallazi yughsha alayhi min al-maut. Fa idza zahaba al-khawf kuma fa salaqukum bi alsinatin hidadin ashihatan 'ala al-khair ulaika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum. Su dai in za a yi maganar a fita yaki, to tashi hankalin su kuma ya zo. Matsorata ne, wato wannan yana nuna tsananin tsoronsu da irin tsananin firgicinsu da yadda suke tsoron mutuwa. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari cewa lokacin da aka wajabta yaƙi cewa suke lima katabta alaina alqital laula akhartana ila ajalin qarib. Allah ya musu raddi qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tuzlamuna fatila. Saboda haka cewa suke me yasa ba za a ce ai yaƙi?
Menene na tada zaune tsaye ana zaune lafiya a ce aje a yi yaƙi, aje kalan aje a mutu? Saboda haka wannan yana nuna irin tsananin tsoronsu. Daidai lokacin da muminai suke jin shauƙi, wasu ba su samu fita yaƙin ba ma kuka suke saboda takaici, su kuma munafukai ba su da tashin hankalin da ya wuce wannan. Saboda haka Allah ta'ala ya ce fa aula lahum. Wannan fa aula lahum, wasu malamai suka ce zance ya riga ya cika, ma'ana wannan abin da suka samu kansu a ciki na firgici da tsoro, dama shi ya dace da su. Dan da ba shi da imani, bai yarda da Allah ba, yana da shakku game da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama ai haka za a same shi. Da fa'aula ne, wannan ɗabi'ar ita ce ta yi da su. Wasu ka ce a fa'aula lahum yana da alaka da abin da zai zo bayan sa. Allah ce.
طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ta'ala ya ce fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fa hal asaitum, me kuke tsammanin zai faru, in tawallaytum, in kuka juya baya, kuka ƙi yin jihadi, kuka ƙi amsa umarnin Allah da manzo, me kuke tsammanin zai faru? An tufsidu fil ardi, in ba ɓarna da za ku ta yabar ƙasa ba, wa tuqatti'u arhamakum, ku yayyanke zumuncinku. Ulaika allazina la'anahum Allah, masu irin wannan ɗabi'a su ne waɗanda Allah ya tsine musu ya la'ane su. Fa asammahum, ya kuruntar da su ta yadda ba su jin gaskiya jin da zai musu amfani, wa a'ma absarahum, ya makantar da idan su ta yadda ba za su taɓa ganin gaskiya ba. To wannan fassara ta farko kenan da aka yi ma wannan aya, fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi, saboda bisa ka'idar in baka share masallaci ba sai ka share kasuwa. Tun da an ce ku fita jihadi, da zarar ku kun fita jihadin nan ku amsa kiran Allah da manzo, to me zai faru? Tunda kun rufe da a sabo na ku je ku da an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Su malamai suka ce ma'anar wannan ayar shine fa hal asaitu in tawallaitu, me kuke tsammanin zai faru in tawallaitu, idan kuka jibinci lamarin shugabanci, shugabancin da ku ne da ƙarfin tsiya kuka rungume shi ba wai don kun cancanta ba, me zai faru? An tufsidu fil ardi, shi ne ku ta barna a ban kasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yayyanke zumunci. Duk wanda aka fitile shi da son shugabanci ba don ya tsare amana ba, a'a, yana kallon shugabancin ne a matsayin wata mamora, a matsayin wata lagwada, ya yi abin da yake so ya fantama. To ai da ya samu shugabancin babu abin da zai yi sai ne sai barna. Shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna la nuwalli hadha al-amra man sa'ala. Mu ba ma ba da wannan lamarin da wanda yake ba.
Ba za mu ba shi ba, don mun san barna zai yi. Amma wanda bai nema ba yana ja da baya, to shine ake sa ran zai iya yin abin arziki. To ita kuma tsarin dimokuraɗiyya, saboda dama a nuna maka banzan tsari ne, la'anannen tafarki ne, kai ne za ka fito kai da kanka ka buga hotunan ka ce kana so, kuma ka fito kai ta wasa kanka, kai ta gwada kanka kana faɗin abin da kai ma a zuciyarka ka san ba gaskiya ba. Ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, saboda ka ruɗu wawaye su yadda cewa su amince ka cancanta. Shi yasa ma a tsarin dimokuraɗiyya har wani fili ake warewa na wani takara, kowa ya zo ya shanta makaryar da zai yi na nuna cewa ga wani irin abubuwan da zai yi, a ga waye zai cinye wannan, ya za ka fuskanci matsala kaza, to ni in na zo kaza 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 kaza. Duk abin da ya waɗannan fa ya bari a wajen. Idan ya yi ma manta ma ya yi waɗannan maganganu, da za ka riƙa bibiyar sa ma kana tunawa sai sa a kama ka, ya ce ka sa shi a gaba. Wallahi yanzu akwai waɗanda na san su 'yan siyasa tun 2019 suka yi wasu alkawura za su yi kaza su yi, na tabbata wallahi sun manta, sun manta ba sun yi waɗannan maganganun. To haka tsarin dimokuraɗiyya, kai za ka fito ka nema. To da an ce ka fito ka nema, dama tun daga nan an cire albarkar abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ma ba wanda ya nema. Ce kuma idan ka fito kai da kanka ka nema, manzo Allah ya ce sai a barka da shi, sai Allah ya zare hannunsa daga lamarinka. Amma idan cancantar ka aka gani aka kawo ka, to shikenan. Allah ya ji kan malam jama, ya daɗe yana wannan maganar tun shekaru 20 da tun farko farkon wajejen 2000 yake wannan magana cewa da muna da tsarin mu al'ummar musulmi, to da dimokuraɗiyyar nan mun yi maganin ta. Da muna da murya ɗayan da ake magana, muna da tsarin shugabanci, mun yarda cewa mu al'umma ce guda, la ilaha illallah ta haɗa mu, ko da muna da bambance-bambance a wajen wanda ba mu ba, duk abu ɗaya yake kallon mu. In ya zo ya zai ware wannan ko wannan ba, duk gamawa zai yi. To yi ƙoƙari mu samu wani sauti ɗaya don mu tsira mun yi duka. To kamata ya da muna da irin wannan tsari, ya zama mu ne za mu ringa fitar da 'yan takara. Ai mun san na gari a cikinmu, mun san na ƙwarai, mun san masu datta. Sai mu duba mu ce kai wane kai kamata ka tsaya mana sanata, kai wane kai kamata ka tsaya mana rep, wane kai kamata ka tsaya mana ɗan takarar gwamna, kai kuma wane kai kamata ka mai mataimaki. Mu ɗauko mutane masu manufa wanda suke da ajanda, ajandar mu za mu ba su. Kai in ka je sani da abubuwan da muke so kai, kishiyoyin mu haka suke yi, shi yasa suke tashi a gaban mu, suna da ajanda, mu kuma ba mu da ajanda. To duk kuma ajanda za a same ta dole sai mun fahimci kanku, sai kuna da sauti ɗaya. Yanzu ka ga ba gurbin sauti ɗaya ana kallo, ka duba abin da ake yi yanzu a cikin kwanakin nan. Yanzu duba abin da ke faruwa a Jos. Jos ɗin nan fa tun 2000 ake abu ɗaya ya ƙarewa. Haka kawai arna za su fito su tara hanya su kama yanka mutane. Amma nan waye zai je yayi magana a madadin mu? Wa zai je ya tada jijiyar wuya a madadin mu? Babu. An kashe banza. Yanzu dan Allah, al'ummar da take da hankali haka ya kamata ta rayu? Haka ya kamata ta rayu? Ba haka ya kamata mu rayuwa. Jinin mu ya zama araha. Yanzu yi abin da yake faruwa a Kwara, wallahi azimin kana da imani, wallahi tallahi ba za ka iya mallakar kanka ba sai ka yi kuka. Mata ne wanda duk an kashe mazajensu, da yara a goye, wasu a hannu ana riƙe da su, sun fi dubu ba adadi. Ga su nan a wani tangame man fili, fili ne iya kallon ka, zunzurutun mata ne da yara wanda an kakkashe mazajensu. La haula lahum wala quwwa. Wannan bidiyo ya tayar min hankali. Kuma duka al'umman mu ne musulmi masu cewa la ilaha illallah. An ce an kore su daga jiha, suna ta rintuma ihu, ba su san inda za su sa kansu. Dan Allah, in ba mu ba, wa za a yi wannan walakanci? Yanzu dan Allah, inda mun san kanmu, za a mana haka? To na rantse da Allah, wannan abin da kaga ana yi wasu a Kwara, ba wani mai wuce a yi masa haka a ƙasar nan. Ba mu da wanda zai je ya bi kadinmu. Yanzu waɗannan yaran da aka yi ma iyayensu mata haka, an ce an kore su, mazajensu sun mutu, ga yara nan marayu suna goye, babu abinci, babu ruwan sha. Yanzu yaron da ya samu ya yi sababi a haka, ya girma a haka, me kake tsammanin za a same shi?
Tsakaninmu da Allah ba mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya. Consequences ɗin waɗannan abubuwan ne kawai yanzu muke gani suna faruwa. Kaga ana wani rashin imani da hankalinka ba zai iya ɗauka ba. Shin wannan da yake wannan rashin imani wani irin tashi ne? Ka taɓa tambayar kanka? Da an sa shi a makaranta an kula da shi zai zama haka? Ba zai zama haka ba, ba zai zama haka ba. To duk waɗannan matsalolin da muke gani, a ce an yi neglecting wasu al'umma, an bar su cikin jahilci da rashin sanin doka da ka'ida, suna rayuwa kamar dabbobi. Suka yan siyasa ba za su mana wannan ba, ba za su mana wannan ba. Mu ɗin ne in muka san kanmu, in suka san za mu iya ɗaukar mataki a kansu, to shine za su yi ko ba girma ba arziki. Shi dama in ana da sauti ɗaya, ai kare maslahar musulmi ne, ba wai kare maslahar wani ba. Wuri kaza an bar mutanen mu ba makaranta ba kaza, ba za mu yadda ba. Dole a je a yi musu abin da ya kamata, hakkin su ne a matsayin su na 'yan ƙasa, dole a musu. Wayannan rigingimu ɗan siyasa ba za su iya raba su ba, domin su sukan ci ribar wayannan rigingimu a lokuta da yawa. Amma wallahi azim, idan muka fahimci kanmu, muka samu wannan sauti ɗaya, wallahi za mu kawo ƙarshen da yawa daga waɗannan rigingimu. Amma masifar da muke ciki ba 'yar ƙanƙanuwa bace, a karamar wace. Kana gani yanzu ana ta hazar hazar kar a ba hanyar Jos, sai da komai zai iya faruwa. To can ga Kwara ta kama shi ne ba abin da ke faruwa yanzu. Abin da ke faruwa a Barikin Ladi, haka kawai za a je a yaudari ƙawanya, a je a tarwatsa su. Kai kana gani ka san wani ƙoyayyen makirci ne. Su kuma waɗanda ake tarwatsawa da galibin su Fulani ne, suka ga an musu ta'adi, ba wani mataki da aka ɗauka, su ma su je su yi ramukon gayya. To abin da yake faruwa, su kuma idan suka yi ramukon gayya, to dama sai sun wuce iyaka su ma. To su kuma kishiyoyinmu, kun san an riga an kai mu ƙasa a harkar ilam, a harkar midiya an kai mu ƙasa. Midiya ta su ce. Saboda haka aka taɓa musu mutum ɗaya, to duk duniya sai ta ji an musu kaza, an dinga maimaitawa duk kafafen watsa labarai. Yanzu a harkar ilam kawai an kai mu ƙasa. Duk abin da aka ga dama yaɗawa ake a kanmu, duk sharri, duk fentin da aka ga dama yi mana ake yi. Shi yasa an gama ɓata mu a idon duniya, saboda ba mu da tsari, ba mu da tsari. Shi yanzu wannan harkar ilam, mu ma ceto kanmu, mu ma mu zama muna da ƙarfin midiya. Duk wanda ba zai yi ba sai da sauti ɗaya, sai da sauti ɗaya. Amfanin su shine za mu rinka cewa a yi kaza. Yanzu duk ƙungiyoyin nan da ake da su, ai an yarda cewa kuɗi a ƙasar nan yana hannun mu. Wanda ya fi kowa ƙarfin kuɗi na ɗaya, na biyu, na uku, Tinubu ne. Waye wanda wata ƙungiya take da umarni a kansa? Yanzu Izala za ta ba wa Dangote umarni? Ɗariƙa za ta ba wa Dangote umarni? Shi'a za ta ba wa Dangote umarni? Amma na rantse da Allah, sautin Musulunci zai ba shi umarni kuma dole ya umartu. Sautin Musulunci zai ba wa BUA umarni, wallahi dole ya umartu. Ba wanda za a ce wannan al'ummar musulmi ne take magana da shi, ga abin da ake so yi, ka zo ka taimaki al'ummarka a harkar ilam. Ana cutar mu a harkar media, a harkar jarida, ana cutar mu, ana mana ƙarerai, ana mana baƙin fenti, ana ɓata mana suna. Mu samu wata ƙwaƙƙwarar tasha wanda za ta zama tana da tasiri a ƙasar, tana da tasiri a nahiyar gaba ɗaya. Dan ba mu da ko ɗaya. Iktisadiyyan kai mu ƙasa ake, economically ƙasa ake kai, politically ƙasa ake kai, komai barin mu ake a baya. To saboda haka waɗannan matsaloli ne wanda wallahi ba za mu taɓa fita daga cikinsu ba sai mun fahimci kawunmu. Amma abubuwan da suke faruwa wanda sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, babu shakka abin takaici ne. Kuma wallahi duk wanda suke da ruwa da tsaki, suke da gudumawar da za su bayar wajen a samu sauti na musulmi ɗin nan wanda zai share wa musulmai hawaye, ya ciro mu daga bala'in da muke ciki, amma saboda biyan wata buƙatar su ta kansu da kansu suka ƙi yarda su ba wa abin muhimmanci, wallahi tallahi suke yi haɗuwarsu da Allah, haɗuwarsu da Allah ba za ta yi kyau. To wannan al'ummar abin tausayi ce. Yanzu wannan abin da aka yi mana, wanda ake kan yin sa yanzu a Jos ɗin nan, a yankin Barikin Ladi, mutane za su fita ba za su dawo ba. Mutane suna cikin sallah za a zo a auka musu.
Babu wani mataki, haka abin zai wuce. Bayan wani lokaci kuma ka ji abin ya ci gaba da maimaituwa. Ba wani wuri da aka yi mana wani ta'addanci, aka tara mutanenmu, aka kashe su, wanda za ka ji an ce an ɗau wani ƙwaƙwaran mataki. Haka abin zai wuce, saboda ba mu da wanda zai zo ya tsaya a madadin mu. Wanda kamata mu rayu a haka ba, bai kamata a ce a haka za mu ta zama ba. Allah ya sauwaƙe. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ɗauki. Allah kuma ya ba mu mafita daga wannan mummunan yanayi da muke rayuwa a cikinsa. Waɗanda suke da ruwa da tsaki wanda za su iya shawo kan waɗannan matsaloli, ko su ne alhakin su shawo kan waɗannan matsaloli, Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. To wannan kaga in al'umma tana da tsari haka za a na yi. Maimakon a ce sai ka fito ka nema, tunda an ce in kai ka nema za a barka da abu. Amma idan ganin dacewar ka aka ce fito, to sai Allah ya taimake ka. Ana jawo ka kana loɗewa, to sai Allah ya taimake ka. To tsarin dimokuraɗiyya kuma ba haka ba ne. Kenan ashe tsarin dimokuraɗiyya, da muna da tsari, da muna da sauti ɗaya, to shi ma za mu iya gyara shi. Ba mu buƙatar wata ne za ka kawo kanka, mu ne za mu dudduba mu ga su wane ne suka san abin da suke yi, su wane ne suke da kishin mu, su wane ne za su yi abin da ya kamata, sai mu jajjawo su, sai mu ce to kai tsaya kaza, kai tsaya kujera kaza, kai tsaya kujera kaza. Ba wai mu bar su a ce su ne za su fito su yi gwagwarmaya su nemi kayan su ba, yadda dama shi ya san tudu da gangaren da ya hau da magumagun da ya yi har ya kai ga nasara. Da haka in ya hau ba wanda zai ce mai komai, sai abin da ya ga dama zai yi. In kaga duk wakilan ma ba mu suke wakilta ba, kawo su kawai suke wakilta, aljihun su kawai suke zuwa su cika su dawo, amma wani wakilci da suke mana. To shine in tawallaytum an tufsidu fil ardi. Wannan shine ɗabi'ar shugabanci ga wanda shine ya nema. To amma idan larura ta sa, tunda haka tsarin dimokuraɗiyya yake, mutum ya zo ya nema, to kaga baka zargin sa tsarin dimokuraɗiyya, tunda dama ba tsarin addini ba ne. Baka zargin sa ka ce me yasa ya tsaya, saboda tsarin in baka nema ba wanda zai nemo ka. Saboda haka kai ne in ka san kana da gudunmawa da zaka bayar, zaka iya tashi. Wannan dimokuraɗiyyar na ga ta zo da wani salo, kullum sai ka ji an ce ga wani shehin malami shi ma ya tsaya takara. Ko ya ga yanzu ana ta yau malam Ahmad Sakkwato shi ma ya ce ya amsa zai tsaya takara. To wannan abu ne zai mu ce to Allah madaukakin sarki ya kyauta. Wato kun san shi wannan abu ne a zamaninsa mai kyau, shi yana da haɗarurrukansa kuma yana da haɗarurrukansa. Wato shi tsarin dimokuraɗiyya ne banzan tsari ne, shi wani tsari ne wanda baka canja shi, sai dai kai ɗin ka narke ka zo ka bi shi, ba za ka iya narkar da shi kai ka canja shi ka miƙar da shi ba. To wannan shi ne haɗarin. In mutum ya duba wasiyoyi na manyan malaman sunna wanda sun yi wannan wasiyoyin ne bisa experience, ba wai da mawalanka suka yi ba, kamar wasiyar Albani, Allah ya ji kansa, Muhammad Nasiruddin Albani, wanda ya ce yana wasiya ga malaman da ɗaliban ilimi su kiyayi kar su bar siyasa, su ce kawai ba ruwansu, irin yadda malaman gargajiya masu duhun kai suka yi a baya, su naɗa hannu su ce su ba ruwansu da maganar siyasa. Kar su yi haka, domin siyasar nan tana da alaƙa da kai, ko ka so ko ka ƙi. In aka ce gwamnan jihar ka ne, har kai kana ƙarƙashin ikonsa. Saboda haka in kana da gudunmawa da zaka bayar don a samu nagari ko a samu mai dama dama, kar ka naɗa hannunka ka ce kai ba ruwanka. Sannan kuma kar su shiga dumu-dumu, su zama su ne ma suke tunanin su karɓi muƙaman, su bubbuga posta su tsaya takara. Shi ma kuma yana da haɗarinsa, saboda shi tsarin tsari ne mai haɗari, ba ka canja shi. Sannan mutane kuma za su zo da buri da ya wuce misali. Yanzu aka ce ga wani malami zai zama gwamna, to abin da mutane ko suke kwatantawa kamar kawai wata daula islamiyya ce za a kafa. Kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. To yayin da mutane suka yi expecting ɗin nan, tun da sun zo da wannan super expectation, suna ganin cewa kawai komai, wutar lantarki ta miƙe, makarantu sun miƙe, education ya miƙe, harkar lafiya ta kan kama. Wannan tsammanin da mutane suke ta yi, da an zo ba su gani ba kuma, to kuma an samu matsala, an samu matsala kuma da damuwa. Sai a dawo a ringa jinginawa addini abu, A ashe malaman ma kaza kaza ne, ashe malaman ma kaza kaza ne. Saboda haka yanzu aka ce ga wani malami yana mulkin wata jiha, wani ko wani ya ga yana zuƙar sigari a jihar, ya ce yanzu wannan yana waya wallahi ba. Saboda haka sai a canja abu. To shi yasa shi abu wato yana da haɗari. Da zai za mu haƙura mu bi shawarar a imma na sunna, to da yafi. Wallahi ni dai a yadda na fahimci dimokuraɗiyya, ya ga muku abin da yake cikin zuciyata ne. Da malami zai ɗauko wani cikin ɗalibansa wanda ya yarda da shi a ce ya tsaya, to da yafi. In ma wata gurgun ma ya ɗauko, to ba kama a ce shi imam ɗin ne gaba ɗaya ba. Kuma ina tabbatar muku, kaga wannan dimokuraɗiyyar, to kan a ce na zurfafa, amma ina tabbatar maka ko Shehu na Gwandu ka ɗauko da zai dawo duniya, in dai a tsarin dimokuraɗiyyar nan ne ka tsaye da shi, to sai an ga gazawarsa. Haka tsarin yake, sai an ga ya gaza a wasu wurare. To kuma mutane gazawar za su gani, sai a yi ta ɓatanci, sai a yi ta ɓatanci, ƙarshe ɓatancin kuma zai koma kan addini. Yanzu ka ɗauki Muslim Muslim ticket, ba wa malamai ne, kuma an san cewa galibin malaman ba in gaskiya za a faɗa ba su goyi bayan ticket ɗin ba. Amma yanzu kawai saboda an ga wasu malamai sun yi fice, cewa ake ai malamai ne. Duk inda za a aibata sai an ɗauko hotunan wasu malamai an yi tagging ɗinsu, a ce ai malamai ne, ai su suka zo suka ce mana. Kuma an san malaman mafi yawa ba su yi wannan tsarin ba, sun yi faɗa ma da abu. Kuma su ba masu zagin cewa malaman ne, a lokacin da kuma malamai suke faɗakar da su, zagin malaman suke. Amma kuma yanzu sai su ce ai malamai ne suka kawo abu, ai malamai sun cuce mu. Ƙara ba ka ji mutum yana faɗi, malamai wallahi sun ci amanar mu, Allah ya isa tsakaninmu da su. Wanda da yawa sun sani ba gaskiya ba ne, ba duk malamai da suka ce ai wannan ba, mafi yawan malamai ba ba wannan suka yi ba. Amma sai a riƙa nuna kamar duk malamai haɗe baki suka yi suka ce ga abin da za a yi, alhalin ba haka ba ne. To wannan fa ba malaman ba ne, to ina ga kuma ina malaman ne, me kake tsammani zai faru? To saboda haka sannan kuma wato mu ba mu da yanci fa, har yanzu a ƙarƙashin Turawa muke, wallahi ba mu da yanci. Yanzu matsalar da za ta faru, in aka ce malamin mai da gangan ma don a ɓata addini, za a yi ta ƙirƙirar wasu makirce-makirce, billahi azimu, da gangan za a yi don a ƙara rusa malantar, mutane su ji ma abin ya fita. Ba ga abin da ya faru da Mursi ba a Misira, ba ga abin da ya faru da Annahda ba. Talakawa suka fito suka yi kukan kura, suka fatattaki ɗan boko, aka ɗauko malamai. A Tunisia Annahda ta kafa gwamnati, talakawan su ne kuma suka fito suka yi ca suka fatattake su. Saboda yadda Turawa suka zo suka yi kewa abin da ƙogwaro, za a yi ta muku fito bila wani abu, sai a sa tarnaƙi, sai ya ɗiba ta ɗauka dai malama ba da kun ce malamai ba su je. To yunwa ba ta da hankali. In kuka ji wahala, kuka ji wahala, kawai malaman nan ba mu gane ba. To ne a da to dama malami ne ya haɗa shi da siyasa? Ina malami, ina gwamnati? Kai malami ka buɗe littafi ka karanta don rigima, ka zo ka shige gidan mulki, dama me za ka iya? Sai a zo kuma a kore su, kuma da gangan za a yi taɓa ta abu. To ne wannan ma yana ban tsoro, tunda kaga dai yanzu yanda Amurka ta sa mana ido da yadda Turawa suka sa mana ido, ana gargaɗi a wancan waɗanda ba malaman ba ma ba, wanda wasu ma a cikin wani maganin su yake yi kamar ma ba cikakkun musulmai ba, haka wasu suke kallon su. To a haka sun tsore wa Turawa ido. To ina ga wanda kuma shi an ce malamin addini ne, shi kansa in ya zo ba zai sake ba, zai kai yana shan jinin jikinsa, saboda ne idon su yana kansa. Abin da bai yi ba ma za a ce yayi. Da wata rigima za ta tashi tsakanin Kiristoci da Musulmi, ba zai iya komai ba, ya dinga taka tsantsan kenan sai an cuci mutanensa. Saboda duk abin da ya ci ayyukan ai dama malami ne, ai shi ya haɗa. Shi ne abin da ya faru a Muslim Muslim ticket ai. Tunda musulmi da musulmi ne, su kansu sun san ido yayi yawa a kansu. Ko mu muke da gaskiya, ai suka ce mu muke da gaskiya, ta a dama ai Muslim Muslim dama ai ƙaƙa ba wa mutane, dama su ake a danna kowa, su ake a ga ƙarshen wayanda ba musulmi ba. To sun kar a faɗa haka sai su ja jiki. To wajen nan kuma sai a yi ta cutar mu.
Duk wannan abubuwan dubawa ne, amma abubuwa ne wanda suke buƙatar nazari na tsanaki. Sai ka kawo wanda ba malamin ba ya yi fiye da abin da malamin zai yi. Sai ka kawo wanda malamin mai ido ya yi yawa a kansa da ƙaimi da makirci, ƙarshe ya zo bai yi abin da ya kamata ba, sannan kuma an ɓata sunan malanta, an ɓata sunan musulunci. To saboda haka duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu tsaya mu nazarce su ƙwarai da gaske. Abubuwa ne da ya kamata mu tsaya mu kalle su, daina kallon zahirin su. Lalle yanayin da muke ciki yanayi ne mai haɗari ƙwarai da gaske, musamman kuma aka samu yawaitar haka. Kowace jiha ya zama malamai suna, ana tunanin a ɗebo malamai su tsaya su zama su ne 'yan takara. To kuma ana ƙara samun haka, kuma ana ƙara samun sa ido da ƙulle-ƙullen makirci. Allah ya rufe asiri. Saboda haka wannan tsarin na dimokuraɗiyya tsari ne wanda sai dai kai ɗan abin da za ka iya yi, amma dama a gurɓace an riga an yi maka da baibayi yadda wato ba za ka iya yin wani abu na ku zo da gani ba. Sai a ce abu kaza kai gani za ka yi kawai, ai da ya zo zai iya cewa ai kaza, ai kaza, a'a, sai a ce ai kafin ya yi kaza sai an bi tsari kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, yadda har ya sauka daga mulkin ba zai yi abin da ya kamata ba. Idan kuma ya gaban kansa, to nan kuma shi ma ya san me zai biyo baya. Sai haka tsari ne gurɓataccen tsari, sai dai a ɗan samu abin da aka samu na maslaha, amma a samu maslaha cikakkiya wannan ba zai taɓa yiwuwa ba a tsari na dimokuraɗiyya, sai dai ka yaudari kanka. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika allazina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Waɗancananka su ne waɗanda Allah ya la'ane su, ya kurumtar da su, ya makantar da idanunsu. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan ayar ya nuna mana haɗarin yanke zumunci. Yanke zumunci yana ɗaya daga cikin manyan ayyuka na ɓarna a ban ƙasa. Domin Allah ya ce an tufsidu fil ardi, sai ce wa tuqatti'u arhamakum. Yanke zumunci barna ce da aka ce an tufsidu fil ardi ba da ya wadatar, amma sai aka ambaci aka ce ku yanke zumunci. Wato kenan ashe yana daga cikin manya-manyan aikin barna a ban ƙasa shine yanke zumunci. Kuma zumunci ɗin nan alƙawari Allah ya masa, zai sadar da wanda ya sadar da shi, zai yanke wanda ya yanke shi. Alƙawari Allah ya yi zumunci shine zai sadar da wanda ya sadar da shi, zai yanke wanda ya yanke shi. Kuma yana cikin alamomin tashin alƙiyama shine yankewar zumunci. Za ka san cewa su wane dangin ku ne, amma kuma ku da kanku kun yarda dangantakar ta yanke, ba su zuwa wajen ku, kuma ba ku zuwa wajen su. Yanzu zumuncin da yake yankewa sai Allah kawai. To duk wanda a sanadinsa zumunci ya yanke, to ya shiga uku. Duk wanda ya bari a sanadinsa, yanzu misali kai ƴaƴanka, ai kai ne za ka nuna musu wa danginka, sai su sadar da zumuncinsu. To sai ka ƙi ka nuna musu, ya zama su san su wane ne danginka ba. In ka ba da ka mutu shikenan, ba su san su wane ne ƴan uwansu ba. To duk wanda yake da hannu cikin wannan ya shiga uku a wajen Allah. Allah ya ce zai yanke shi daga rahama. Shi yasa kar ka yarda wani zumunci ya yanke a sanadinka. Duk wanda ka san cewa waɗannan ƴan uwanka ne, ƴaƴanka da zuriyarka ba su san su ba, in ba kai ne ka je ka nuna su ka ce wannan kaza ɗina ba ne, ƴaƴanka ba za su sani ba. Ran da ka ba ka mutu ƴaƴanka ba su san su ba, to ka shiga uku a wajen Allah. Dan kana mutuwa ma'ana zumunci ya yanke. To yankewar zumunci kuma masifa ce. Shi yasa yana cikin abin da Allah yake fushi da shi. Kuma shi yasa ma mutumin da yake sadar da zumunci yake yi tsawon rai, kamar yadda ya zo cikin a hadisi ingantacce, duk wanda ke son Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata arzikinsa ya kuma ja a cikin kwanakinsa, to ya sadar da zumuncinsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sadar da zumunci kuma ana sadar da zumunci da waya. Yanzu Allah ya kawo mana sauƙi da waya, kawai sai ka sadar da zumunci, ka buga a gaggaisa, ka samu dama za ka iya tashi ka je. Ana iya sadar da zumunci ta hanyar ihsani, ɗaukar wani abu ka kyautatawa ɗan uwanka na zumunci, shine wa tuqaddimu arhamakum. Allah kare mu daga yankewar zumunci. Ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum wa ama absarahum. Allah ya ce.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin ba za su yi tadabburin wannan alqur'anin ba? Ba za su nazarce shi nazari na tsanaki ba, su bibiyi ma'anoninsa? Am ala qulubin aqfaluha, ko kuma dai an sanya murafa ne akan zukatansu ta yadda ba sa iya fahimtar alƙur'ani fahimtar da za su gane shi? Shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, wani matashi yana tsaye ya ce bal ala qulubin aqfaluha, ya ce tabbas haka ne, an riga an rufe zukatan, hatta ya kuna Allahu yaftahuha, har sai Allah ya buɗe su. Sai sai Umar ya yi maki a wannan saurayi, ya gane shi. Lokacin da Sayyidina Umar ya zama halifa, ya rinka bincike sa, aka nemo mai wannan saurayi, ya mai da shi daga cikin yan fadar sau da za su na zama kusa da shi. Afala ya tadabbaru alquran am ala qulubi aqfaluha, kamar yadda Allah ya ce afala yatadabbaru alquran walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera afalam yadabbaru alqawl am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Wannan manufar saukar da Qur'ani shine a tadabburi. Shi yasa Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru, ya kawo lamu ta'lil, liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Mun saukar da Qur'ani shine ai tadabburin sa, alƙabibiyar ma'anoninsa, domin dukkan shari'a tana cikinsa, dukkan ilimi yana cikinsa, wa'azi duk ne ba, dukkan wa'azi yana cikin tadabburin alƙur'ani da girma. Shi yasa kamar yadda al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yake faɗi a Saidul Khatir, mutumin da ya saba tadabburin alƙur'ani, zauna yana bibiyar ma'anonin alƙur'ani, to ko za ka yanka shi in ka ce ya kawo maka wani abu a duniya da ya kai wannan daɗi, wallahi ba zai iya kawo ba. Idan kana son ka ji wata irin ni'ima wanda ta yi daidai da ni'imar aljanna, to shi ne ka samu ni'imar tadabburin alƙur'ani, ni'imar bibiyar ma'anonin alƙur'ani. A duniya babu abin da ya kai wannan jin daɗi, ba wata natsuwa da za ka samu a duniya wanda ta wannan. Amma kai galibin musulmai sun yi nesa da alƙur'ani, su san ma'anonin alƙur'ani. Wa kana rasulu ya rab inna qawmi ittakhazu hadha alqur'ana mahjura. Galibin mutane sun yi nesa da ƙur'ani, ba su sanin ma'anoninsa. Shi ƙur'ani bayan ka haddace baƙaƙensa, to sai ka dage kuma ka san ma'anoninsa. Amma a duka kanci sai ka ga galibin wanda suka haddace ƙur'ani iya kawai baƙin suka iya karantawa, ba sa kuma kwaɗayin su je su karanta ilmominsa su san ma'anoninsa. Yanzu wani abin da gardawa suke yi, masu harkar haddar ƙur'ani, abin da suke yi na harjin nan, ina ma haƙura suke da wannan su je su san ma'anarsa. Da ya fi musu ka haddace ƙur'ani ka rubuta, to ba ya isa ba, sai kuma su koma harkar harji. Saboda haka baki kaza ya zo wuri kaza ne, shi ke ko ka haddace kaza ya zo ne a guri kaza, kaza ya zo ne sau kaza, ya ta jero su. Da shagala da wannan, ai gwara kuma ka shagala da sanin ma'anoninsa. Sai ka ga mutum duk ya gama wannan, amma da za ka jawo aya ɗaya ba zai iya fassara ta ba. To da haka yake da kuma an ce manufar saukar da Qur'ani ne ya dabbaru ayati, da ya tadabbaru ma'anoninsa, wanda ta zakara ulul albab. In ka san ma'anonin da kuma ka je ka faɗa ka kama wancan, shi kenan. Amma yadda bai san komai na ma'anarsa ba, ba da ilimin nahawu, duk ulul ala ɗin nan ilmomin da guda 14 wanda suke taimakon mutum wajen ya san ma'anonin Qur'ani, kai baka je ka yi ko ɗaya ba. To ai wannan shi ya fi dacewa da kai ka je ka koye su akan ka zauna ka ce wai za ka shagala da harji. Yanzu ka ga harjin ba har ya koma ma na ma rashin hankali. Yanzu duk manyan manyan gwanaye da ake faɗa, gwanaye gwani wani gwani wani, har kawai sai a je wajen mutum yana zaune ya dake akan kujera, shi kenan kawai an yi kaya lamini yana haka da halinsa ko shi kenan cikin minti 5 wa ya sauke Qur'ani. Kawai yana wani abu kamar wani aljanu, wani da an bidiyo ko ana wani ana abu, shi kaɗai ya san abin da yake nufi, sai ya shirye shi.
To da wannan wato su rumuz ɗin nan ba laifi ba ne, amma in a san ma'anonin shi ya fi. Babu riba ga wanda ya haddace Qur'ani kamar ya tsunduma kuma cikin sanin ma'anonin Alƙur'ani. A nan ne zai na jin lazza, a nan ne shi kansa zai na jin ɗanɗanon Qur'ani, ya riƙa sanin sirrukan da suke cikin Qur'ani. So da haka abin da ke kira ga makaranta Alƙur'ani waɗanda suke harkar haddasa da rubuta shi a tsangayu, lalle ya kamata ya zama daga cikin ajandunsu shine koyon ma'anonin Alƙur'ani. Ban ce dukkaninsu ne ba su san ma'anoni ba, amma dai galibi ba sa ihtimami da abin da ya shafi ma'anoni, wanda kuma ma'anoni shi ne abin da ake nufi, kuma an san da shi ne don a yi tadabburi. Shi kuma tadabburi, ba ka tadabburin abu sai ka san ma'anarsa. Da haka Allah ce: kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. To Allah ya sa mu azantu. Ai da karanta ne, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Na'am. Bil munasaba, tun da aka so a sanar da neman taimako ƙarƙashin programs ɗin da muke yi na Ramadan a Musulmin Umma, lalle ko shakka ba akwai buƙatar mutane su taimaka saboda nauyin ayyukan da ake gudanarwa. Saboda haka tun jiya aka so a sanar da neman taimako, kuma sai zama nima na sha'afa, su ma sun sha'afa. Amma dai yau ina ganin lokaci bai kure ba, za a iya wannan, kuma za a nema har sau uku insha Allah ta'ala. Za a nema yau ran Juma'a ma, kuma za a sake nema idan Allah ya nuna mana haka, kuma za a sake samun wata rana. Da fatan mutane za su taimaka. A ayyukan da Musulmin Umma suke gabatarwa ayyuka ne masu nauyi ƙwarai da gaske, wanda suke buƙatar mazajen kuɗaɗe, wanda in ba don taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ba ma waɗannan ayyuka da ba za su yi ba. Amma da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba abin da ake yi, shi yasa yake kawo hanyar da waɗannan abubuwan suke iya wakana. Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka malam da alkhairi bisa wannan tafsiri da yake mana a wannan majalisi mai albarka. Allah ya sanya masa alkhairi kyawawa. Na kamar yadda muka ji malam baya jin daɗin mura tsakanin sa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunansa kyawawa da sifofinsa mafiya kamala, Ubangiji Allah ba shi lafiya, ba shi juriya bisa wannan jinya da yake. Na tambaya na farko ce: assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana tare da imani. Da malam, mutum ne yake da mata huɗu, ya saki ɗaya, ba ta gama idda ba sai ya ƙara aure. Waccan ba ta gama idda ba sai ya rasu, ita wannan ya matsayin ta yake? Allah ya ƙara wa malam lafiya da fahimta.
Ni ban gane.
Tambayar ita ce, mutum ne yana da mata huɗu sai ya saki ɗaya. Ta farkon a wace saka ɗin ba ta gama idda ba sai ya ƙara wani aure. Bayan ya yi wannan sabon auren ya cike mata huɗu sai ya rasu. Menene hukunci ita wacce ɗaya da bata gama idda ba? Ita ta biyar.
Ai dama bai kamata ya yi aure ba ko bai halatta ba har sai ita wannan da ya saka ta gama idda. Matuƙar sakin da yake tsakanin su kome ne, to bai kamata ba. A ƙarƙashin haka ya yi aure, wannan auren bai ɗauru ba a shari'a. Saboda haka waccan matarsa za ta yi intiƙali, wato matarsa waccan wanda ya saka tana idda dama kuma ya rasu. Duk matar da aka saki tana idda ba ta gama idda ba mijinta ya rasu, za ta yi intiƙali, wato za ta bar iddar da take yi ta koma takaba. Saboda haka za ta ci gado.
Na Allah sa sai tambaya ta biyu ce: assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya gafarta wa iyayen malam baki ɗaya, Allah ya ƙara wa malam nisan kwana. Ya ce malam, ina da tambaya kamar haka game da gado. Wata mata ne ta rasu ta bar wani kuɗinta a hannun wata ƙungiya, sai mijinta ya karɓo kuɗin ya ci gaba da amfaninsa da ita wannan kuɗin ba tare da ya raba ma magada gadon su ba. Menene hukunci shi wannan miji ne?
Ya ci haram ne, ai ba nasa ba ne. Idan mutum ya riga ya mutu, duk abin da ya mallaka ya zama tarika, wato duk abin da ya bari ya zama tarika. Tarika Abin da mamaci ya bari, shi ko abin da mamaci ya bari mallaka ce ta magada. To tunda mallaka ce ta magada, kaga wani bai da damar ya yi tasarrufi a cikinsa yadda ya ga dama. Sai su magada su ne a wato an nemi yardar su, in su ne suka ce sun ba shi dama ya je ya yi bukatarsa da shi, shikenan. Amma ba haka ba, za a raba shi, kowa a ba shi nasa.
Na wannan ya ce Allah ya saka malam da alkhairi bisa wannan karatu da yake mana, Allah ƙara malam lafiya. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, malam, mama ta ce ba ta da lafiya kimanin wata 2, tana kwance, sai dai a kwantar da ita kuma a ɗaga ta, ga girma ya kama ta, shin za ta iya ciyarwa madadin wannan azumi ne? Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana.
Amin, Allah ba ta lafiya. To da farko dai, kamar da mun yi ta bayani ai cewa shi mara lafiya an ba shi dama ya sha azumi, idan ya warke ya rama. Idan rashin lafiya ce wacce dama ana sa ran za ta tashi ta ji sauƙi ta zo ta rama azumin da yake kanta, shikenan, za a jira zuwa lokacin da za ta samu lafiya. In kuma dama rashin lafiya ne da ta haɗu da shekaru, dama shekarunta sun ja, wadda a irin shekarunta garaje ne mata ce za ta yi azumi, to wannan ko dama ciyar mata ya kamata ana yi. Shi ne wannan wato wani abu ne wanda kullum kamar da nake bayani, sai an samu haɗin gwiwa tsakanin malami da likita. Shi likita shi ne zai yi bayanin matsayin azumi a wajenta, cewa wannan ko ta ji sauƙi ma magana azumi ba nata ba ne, wannan dama ko da ba rashin lafiya a irin shekarunta ba daidai ba ne a batta ta yi azumi. To kaga shi kuma malami a nan zai gina fatawarsa. To tun daga abin da likita ya ce, to bai halatta maki azumi ba, dan akwai wasa da rai a cikin yin azumin ki. Ina ga an gane wannan da kyau. To saboda haka shi likita shi ne ya san harkar lafiya, shi zai iya maka bayanin ka iya azumin ba matsala ko kuma akwai haɗari kai. Shi kuma malami zai gina fatawarsa ne bisa a abin da likita ya ce. Idan likita ya ce kar ka yi, to fatawar malami shi ma shine sai ce maka to a musulunce bai halatta ka saba abin da likitan nan ya ce ba. Kuma yana da kyau, kamar da kullum muke bayani, mutane su dinga bincika lafiyarsu, saboda da yawa suna sa rayuwarsu a cikin haɗari, a cikin risk, a sanadin kawai su yi azumi. Galibin mutane yanzu ba su da lafiya. Kaga yana da kyau azumi ya zo, in ka ji baka gane jikinka ba ko ka ɗau azumi duk ka gigice, za ka je ka shiga wani hali, ka ji a duba ka a ga me ke damun ka ne, ka ji wace shawara likita zai baka. Gaskiya a yanayin ka da irin yanayin da yanzu muke ciki, yin azumin ka akwai matsala, shikenan. Kar ka ɗauka cewa wai wani san Allah ne ko kuma san addini ne ka ƙaƙaba wa kanka dole dole sai ka yi azumi ko da za ka sa rayuwarka a cikin riski. Allah cewa ya yi yuridu Allah an yukaffifa ankum, yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. An ce azumin da a raya mutane ne ba za a kashe su ba. Saboda haka wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Shi yasa addini da abin da aka ce ka yi, to sai in zaka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka yana da kyau mutane su rinka taka tsantsan, su dinga bincika lafiyar su. Akwai suke da cases na koda ba su sani ba kuma. Ka san yanzu ɗaya cikin wannan ɗin mu a ƙasashen mu na Afirka, galibi mutane suna ɗauke da ciwukan da ba su ma san suna da su ba. So da haka yana da matsalar koda, in yi awa 4, 5 bai sha ruwa ba, yana cikin danja. Amma shi bai san yana da wannan matsalar ba, sai dai ya ɗau azumi ko ya je rinka fuskantar matsaloli, bai gane kan abin ba. Sai a ji a yi ta fasara kala kala, a ci a to kila ulcer da kila wani da kila wani babban ciwo ne kai baka sani ba. To duk wannan bincike shi ne zai na nuna haka. Yana da kyau da mutane su riƙa a check su rinka bincika lafiyar su don kar su je su saka rayuwarsu a cikin wani yanayi. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu, Allah ya samu dace. Kuma na fom ɗin nan, kamar da muka yi bayani na Madaki Baba, duk wanda suka saya dama shi ba yanzu da ake program ɗin ba, har sai an zo first term da kalandar gwamnati muke amfani. Da haka in mutum ya sai form ma kamar da aka yi bara ne, zai zauna da shi ne a wannan lokacin. Sannan kuma akwai ɓangaren Asabar da Lahadi wanda ake cewa ya kamata a assasa shi a nan a Madaki Baba na yara, amma Asabar da Lahadi daga safe ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4. To shi kan wannan za a yi shi a kalandar hijira, wato ana iya fara shi bayan sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Agajin Abubakar Tahiru Isa bai da lafiya, a sanya shi cikin.
Akwai ɗan agaji Abubakar Ɗahiru Isa, ana roƙa a sa shi a cikin addu'a, yana fama da rashin lafiya, ɗan agajin mu ne.
Allah ya ba shi lafiya da sauran marasa lafiya baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, 'yan uwanmu wanda suke cikin wani yanayi kunci a jihohin Bauchi da Jos da Kwara da sauran sassa na ƙasar nan daban-daban wanda suke cikin halin ƙaƙa na kayi, roƙon Allah ya kawo musu ɗauki. Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Duka abubuwan da suke mana barazana, Allah ya mana maganin su. Muna roƙon Allah duka wanda suke kulla makirci, Allah ta'ala ya fi mu sanin su, ya fi mu sanin mafakar su. Allah madaukakin sarki ya mayar da makircin su ya koma kansu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri, ya yaye wa dukkan wanda suke cikin kunci da wanda suke fama da rashin lafiya. Muna roƙon Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.